بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, kuma da mun yi ban kwana, to amma dai Allah cikin ƙaddarawarsa ba ta yi ba, cewa ma ta sha'una illa an sha Allah. Nan da kuke so ba shi ke faruwa ba sai abin da shi Allah ya so, haka kuma Allah ya hukunta. Sai muka ga tun da haka ne ya kamata mu sake haɗuwa mu amfanar da junanmu. Abin da muke so mu yi magana da shi shine rayuwa mai daɗi. Kusan kan topic ɗin kenan. Kuma wancan karon da muka haɗu mun yi magana akan falalar ayyuka nagartattu. Yau kuma za mu yi magana akan rayuwa mai daɗi. Munasaba akan wannan za mu yi kira da kuma addu'a da fata akan abin da yake faruwa a jihar Kano. Wasu mutane watakila za su yi mamaki idan an ce za a yi magana akan wannan. Ita fitina, wato idan tana faruwa ba a san iyakacinta ba, amma sai a raka ta da addu'a. Abu na farko da muke fata muke roƙo a wajen Allah shine ya saka ma wannan fitina ɗin ruwa, ya yayyafa mata ruwa ta kwanta. Na biyu, Allah ya huci zukatan waɗanda abin dukansu ya shafa. Domin ɓangarori uku ne masu ƙarfi, sai wasu yaku bayi su kuma da suke tabi. Shi ne ya shafi gwamna, ya shafi sarkin Kano na da da sarkin Kano na yanzu. Su ne masu ƙarfi sosai a kai. To Allah ya saka ma zukatansu sanyi, ya kuma saka musu nutsuwa, ya saka musu hangen nesa, ya saka musu tunani akan al'ummarsu su kalla, domin duk faɗan da ake akan waɗannan mutanen ne. Wanda kuma ina ga an taɓa samun irin wannan rigima bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya faru tsakanin wasu faɗace-faɗace da aka yi akan siyasar mulki. Nabi ya ba da labari ya ce akwai wanda zai zama shine sanadiyar raba wannan fitina, ya zamanto fitinar ta mutu. Tarihi idan an koma za a ga wannan kuma duk akan mulki ne akan ɓangarori guda biyu. Shi gwamna abin da yake yi za mu tunata masa shi ne idan Allah ya tambaye shi ranar tashin alƙiyama, don zai tambaya, tabbas Allah zai tambayi gwamna. To tausayinsa da muke ji shi ne irin amsoshin da zai ba mu Allah, ko za su karɓu ko ba za su karɓu ba. Domin Allah zai yi tambaya a nan matsalar ta. In Allah ya tambaye shi ya ce yanzu dan ni kake wannan aikin, ko dan siyasar ka, ko dan ka ɓata ma wani, ko kuma dan ka daɗaɗa ma wani, wace amsa ce? So wannan tambayar shi kansa zai iya amsa ta Wataƙila labarin ya riske shi. Duk abin da za ka yi akan wannan mulkin da kake yi, sai ka tuna ranar da za ka gamu da Allah. Na yi wannan abin don taimakon addininka kuma don in kare al'ummar jihar Kano kuma don in sama mata mutunci. So Allah zai ga amsoshin da za ka bayar inda gaske ne zai mamaki. Ka tuna wannan. Kawai abin da za mu gaya masa kenan. Ya tuna haɗuwarsa da Allah, wannan al'amarin da zai yi yanzu zai fita a gurin Allah idan ya tambaye shi, kuma addini yake ginawa, kuma al'ummar Kano yake kishi, kuma dan Allah yayi. Ni dai ban sani ba ko dan Allah yake yi ko ba dan Allah ba, amma ina jan hankalinsa da ya mai da al'amarinsa ya koma ya zama dan Allah, domin a nan ne zai ci nasara. Amma in ƙarya ce da babakere da siyasa, to wallahi ba zai fita ba, kuma Allah zai yi tambaya. Don haka kafin lokaci ya ƙure a yi tunani akan wannan. Don wa ma kana lillahi yattasil, duk abin da ya zama na Allah ne Allah zai taimake shi. Duk abin da ya zama wa ma kana li ghairi llahi fa huwa munfasil, duk abin da ya zama ba na Allah ba to ba zai ci nasara ba. To sai mu dawo kan wanda shi kuma ake ƙoƙarin turewa da yake son sai ya koma, shi ma saboda addini, shi ma saboda al'umma, shi ma saboda in Allah ya tambaye shi abin da yake yi na ƙoƙarin sai ya koma, in Allah ya tambaye shi yana da hujjoji. Lalle Allah an zalunci haƙƙinka ne, shi yasa nake son sai na kare haƙƙinka. Lalle Allah an zalunci addininka ne, shi yasa nake son sai na ƙwato ma addininka haƙƙi. Lalle al'ummarka aka cuta kuma ina son sai na sama mata haƙƙi. Saboda haka nake wannan aikin, ba zan tafi ba sai na tabbatar da haƙƙin. Idan ba waɗannan tambayoyin zai iya amsa su a gurin Allah ba, wani abu ne daban na duniya, shi ma ba zai ci nasara ba. Duk za ta ƙare. Wanda yake son shigowa shi kuma Allah aka zalunta, da haka yake son sai ya shigo don ya dawo da haƙƙin Allah. Addinin Allah aka cuta, don haka sai ya dawo da addinin Allah wa martabarsa. Al'ummar jihar Kano aka cuta, don haka sai na dawo mata da mutuncinta da haƙƙinta, ko da na mutu akan wannan, Allah ya san akan abin da na mutu. Ko kuma wata siyasa ce ta daban wata duniya ce kawai wanda za a mutu a batta. Mutane uku nan duk su tambayi kansu waɗannan tambayoyin da nake, kowa zai amsa shi a wajen Allah. Amma mu a ɓangarenmu addu'a muke wa jihar Kano, Allah ya zaunar da ita lafiya. Addu'a kuma muke wa jihar Kano kada wani talaka ya rasa ransa dan wannan. Addu'a muke ma jihar Kano dan Allah ya saukar mata da aminci. Addu'a muke ma jihar Kano domin kasuwancinta da addininta da tattalin arzikinta da tarihinta da abin da take da shi na mutuntaka bai zube ba. Wannan mu shine kawai nasihar mu, amma ukun nan da ne magana, kowa ya shiga ɗaki ya je ya tuna amsoshin da zai ba mu Allah. Kuma a kan ku ukun nan in kuka yi sanadiyar mutuwar wani saboda naku burin, to na rantse da Allah, Allah zai tambaye ku. Dan haka nasihar mu a ji tsoron Allah. Da gwamna, da tsohon sarki, da sabon sarki, ku ji tsoron Allah domin fitinar tana wajen ku. Yau duk in kun haɗu a ɗaki kuka ce kai na bar maka je ka kai ta yi, sai me? Akwai wani abin da zai faru? Kai kuma na haƙura je ka ta yi. Kai ma na bar ma shi kenan je kai ta yi. Akwai wani abu? Ba jinin al'ummar ya tafi ba, zaman lafiyan ya tabbata, sannan hukuma ta samu kwanciyar hankali, sannan al'ummomi sun samu kwanciyar hankali. A gefe guda kuma kiranmu shine manyan ƙasa su saka baki a ciki. Akwai manya a arewacin ƙasar nan, akwai manya da suka yi mulkin ƙasar nan, kada su yi shuru suna jin abin da yake faruwa, ba su nemi hanyar da za su sulhunta wannan al'amarin ba, a bari har a kai ga bacinsa, ba su yi wa mutane adalci. Na haka suna da baki manya, suna da ƙarfin da za su kira su ce kai ba ma so ka daina, ko ba zai yiwu ba. Akwai mu kuma a ɓangaren mu ya ku ba, ni ba ɗan Kano ba ne, sarki bai san ni ba, tsohon sarkin ma bai san ni ba, sabon ma bai san ni, gwamna ma bai san ni ba, ba wani ɗan Kano ma da watakila zan ce Ya san ni ko ni na san shi? A'a, ba wanda ya san ni. Saboda haka kawai Kano muke kallo da al'umma da addini, ba wani mutum ba. Don haka don Allah a kalli wannan lamarin a zauna lafiya. Abin da ya sa na kawo wannan magana saboda tafi ɗin da za mu yi magana sunansa rayuwa mai daɗi. So kaga ko rayuwa mai daɗi ba za ta samu ba da tashin hankali, da kuma fitina ba za ta samu ba, da fitina zaman lafiya ko jin daɗi ba zai iya faruwa ba. Malaman tafsiri sun yi magana a ƙarƙashin wata aya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, wanda duk ya aikata aiki nagartacce, min zakarin daga namiji, aw unsa ko daga mace, duk wanda ya aiki nagartacce, wa huwa mu'min yana da imani, shine sharadin abin da zai baka abin da za a faɗa a gaba. Kayi aiki, namiji kake, nagartaccen aiki kai, kin yi aiki, mace kike, nagartaccen aiki kika aikata. Na biyu, wa huwa mu'minun yana da imani, to ga abin da za mu masa inji Allah. Kawai yayi aiki nagartacce kuma da imani yayi shi. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Zan rayar da shi a duniya rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta tsarki. Haka kuma zan rayar da shi a lahira rayuwar jin daɗi. Rayuwar duniya kan wataƙila abin da take buƙata shine ka samu kuɗi, ka samu gurin zama, ka samu abun hawa, ka samu mata ta gari, ka samu ‘ya'ya, kuma kana da abin da zaka ci. Shine iya rayuwar ta duniyar. Ita ce dai duk a nan ake ta fafutukar. Ita ce za a iya cewa rayuwa mai daɗi ko? Amma ita kanta dukiya ba ta cikin abin da take iya ba da jin daɗi idan ba ta gamu da nagartaccen aiki na Allah ba. Sannan ita kanta ‘ya'ya ko zuriya ba sa iya ba da rayuwa mai daɗi idan ba ta gamu da imani ba. Kenan duka abin jin daɗin ya tattaru akan ka bautata ma Allah da imaninka kuma kai aiki na gari. Amma ita lahira dama ba gidan kuɗi ba ne, gida ne kawai na za a sakan kama kowa da irin aikin da ya yi. Aikin da ka zo da shi da shi za a saka. Shi yasa ya ce wala najziyannahum ajrahum, zan sakan ka musu da ladansu bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka zamanto suna aikatawa. Rayuwa mai daɗi kamar yadda muka ga, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Zakara al-mufassirun, malamai masu tafsiri sun ambaci wasu maganganu a ƙarƙashin hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi. Wacce ce rayuwa mai daɗi? Kuma malamai sun ambata a cikin fito da ƙoƙarin fitar da ma'anar mecece rayuwa mai daɗi. Saboda haka aka samu maganganu iri daban-daban. Ko abu nan yanzu idan an ce wa mutane kowa ya fito da ra'ayinsa akan mecece rayuwa mai daɗi, wataƙila ni abin da take mun daɗi ba shi ne yake maka ba. Wataƙila ni abin da nake son a rayuwa kila ba shi ba ne. Abin da kake jin daɗinsa mai yiwuwa ba ni ne shi ne nake jin daɗinsa ba. Don haka za a iya samun maganganu daban-daban wanda za su ci karo da juna wajen tantance rayuwa mai daɗi. Amma malamai sun karɓi wani ra'ayi na Ibnul Qayyim rahimahullah, wanda ya yi magana akan cewa rayuwa, ya ce wajjahal anzara ila ma'anan a'maq, na tura nazarina da tunanina mai zurfin gaske wanda na daɗe ina ɗaukar lokaci akan in yi ƙoƙarin fito da menene rayuwa mai daɗi a addini. Sai ya ce as-sawab, abin da ya fi dacewa nake ganin sa shine rayuwa mai daɗi, Annaha hayatul qalbi wa na'imuhu wa bahjatuhu wa sururuhu bil imani billah wa ma'rifatillahi wa mahabbatihi wal inabati ilayhi wat tawakkuli alayhi, fa innahu la hayata atyabu min hayati sahibiha. Anan Ibnul Qayyim yake cewa cikin ra'ayoyi da cikin tunane-tunanen da na yi, sai na ga mafi dacewa wajen fassara abin da ake nufi da rayuwa mai daɗi shine na farko ya ce hayatul qalbi, wato rayuwar zuciya. Ita zuciya kuma sashi-sashi take da ita, tana da sashi kamar guda uku a yadda Ubangiji ya ambata. Sashinta na farko akwai nafsul lawwama, wanda ita kullun zargi take. Sashin zuciya kullun yana da zargi. Sashi na biyu akwai nafsul ammara, akwai inda ita aikinta ba da umarni da kai mummunan aiki. Kullum abin da take son kai, in ba ka da shi ta ce kai sata, kana sha'awar wani abu ta ce ɗauko kawai ko ba naka ba ne. Akwai irin wannan rai, zuciyar tana da irin wannan. To daga ka ɗauko, to in an kama ka, kai ko ba a kama ka ba, ita kuma nafsul lawwama sai ta fara zargin ka fa abin da kai ba daidai ba ne. Yanzu haka kana zagin wani, to in ya kiramawa daga ka fita a nan zaka fara zargin kanka, kan kai duk mutumin nan dai abin da na masa amma ko kula ni bai ba, zaka fara zargin kanka da kanka. So waɗannan rayukan ko wannan sashi na zuciyar dukkan su so ake kai watsi da su, domin abin da za su jawo maka matsala za su jawo maka. In ka samu kanka cikin kana zargin kanka da kanka, to watakila ya hana ka bacci, babu daɗin rayuwa kenan. Idan kuma ka yi mummunan aiki ne aka kama ka, to nadama za ka yi ta yi, babu jin daɗi a cikin rayuwar. To sai sashi na biyu shi ta ce nafsul mutma'inna, rai da take da nutsuwa, ita kuma ba ta samun wannan ta nutsu ta ba da jin daɗi sai in an haɗa ta da imani da yawan ambaton Allah. Shi yasa Ubangiji ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ai da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Idan an rasa wannan, to babu wata rai da za ta ji daɗi. Kuɗi idan suka shigo suka same ka da mummunan aiki, ko sata, ko wani abu, ko fashi, ko ƙwace, ko duk abin da kai, to wannan rai ɗin mutma'inna ba za ta baka nutsuwar da kake so ba a cikin jikinka. Sai dai kullum ta rinka ɗaga maka hankali, ko za a biyo ka, ko za a kama ka, ko za a yi tonon asiri. To ina magana jin daɗin rayuwa? Babu. To shine yake cewa annaha as-sawabu annaha hayatul qalbi, shine rayuwar ta zama ta rayu. Me zai rayar da zuciya? Shine dan adam yana da abinci iri biyu. Abinci na farko shine ya ci tuwo ko ya ci shinkafa ko ya ci abin da zai ci don yunwar cikinsa. To jikinsa ne yake buƙatar wannan. To sai jiki ya zamanto yana ba da ƙarfin da ake da buƙata in an ci masa abinci. Kama ɗaya abincin kuma zuciya tana cinsa ne. Shi kuma wannan abincin shine salloli da zikirullahi da karatun alƙur'ani da duk abin da ka sani da istighfari, shine zuciya take ci. To idan ta ci wannan abincin ta ƙosa, to sai ta rinka aika ka zuwa ga aikin alheri. So kaga jiki zai zama ko ya ƙare ƙarfinsa wajen ibada, ko ya ƙare ƙarfinsa wajen neman halal, ko ya ƙare ƙarfinsa wajen taimaka ma addini da gwagwarmayar rayuwa, yadda kuma ba zai yi nadama ba. Amma idan wannan zuciyar ta rasa wannan abincin, sai abincin jiki yake ake ci, to daga ka ƙoshi wacce zuciyar in ba za ta yi aiki ba sai ya tayar maka da sha'awa. Ko ba ka da mata ka nemi yin zina, saboda jiki yanzu ya ɗauka, kuma waccan abincin zuciyar ta rasa shi, ba ta da aiki, ba ta da tsoron Allah. Saboda haka za ka shiga matsala. Ina fata dai an fahimta. So za ka shiga matsala iyaka, saboda wannan jikin da ya tada ƙarfi ya ci abinci, bai da zuciyar da za ta yi controlling ɗinsa ya bi Allah, to zai afka masa sabo. Shi kuma sabo kana afka masa to baka da kwanciyar hankali. Don ko karuwa ka je ka nema kai zina da ita wanda ta ajiye kanta don a bata kuɗi a yi zina da ita, idan ka fito sai waccan nafsul lawama ɗin ta zarge ka cewa ba daidai kai ba. Ba daidai kai ba. In ka ɓuya ka sha giya, to sai wannan zuciyar da lawama ɗin ta zo ta ce abin da kai fa ba daidai ba ne.
Amma idan za ka ci halal, to sai wannan ɗumani na ɗin sai ta zo, sai ka kwanta kai baccin ka lafiya kuma ka tashi da ambaton Allah. To ka samu rayuwa mai jin daɗi kuma mai lada. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa na fahimci cewa lalle zuciya idan ta rayu da imani, wa na'imuha da ni'imomin imani, wa bahjatuhu da hasken imani, wa sururuhu da farin cikin dukkansu sun taru ne bil imani billah, akan imani da Allah, wa ma'rifatillahi da sanin Allah, wa mahabbatihi da sansa shi Allah, wa inabatihi wa inabati ilaihi da koma zuwa ga Allah. Abubuwa guda uku nan, ka san Allah? Sanin Allah shine yanzu in na shiga ɗaki na kulle na yi sabo, to ai kamar ba san Allah ba. Domin da shiga ɗaki da zama a waje duk ɗaya ne a gurin Allah. Don haka kar ma ka shiga ka ɓuya, in kana ɓuya wannan yana nuna cewa baka san ma Allah ba kenan. Saboda Allah yana ganin ka a ɓoye, yana ganin ka a fili. To in ka san Allah yana kallon ka akan wannan, to ko ba za ka iya aikata aikin sabo ba a fili ko a ɓoye. To wannan zuciyar da ta samu wannan, to babu shakka zuciya ce nagartacciya, kuma zuciya ce wadda za ta ja mai ita zuwa ga aikin alheri, domin sararinsa da ɓoyensa duk ɗaya ne. Shi ya san Allah yana kallonsa. Mahabbatihi, san Allah kuwa, duk inda aka samu abin da kake so baka cika saba masa ba, in dai kana son sa. Da haka shi yasa wasu malamai suke kallon mai saban Allah bai san Allah. Domin in kana son Allah baka iya saba masa. Kuma ko a rayuwa abin da kake so baka cika saba masa ba. Haka lamarin yake. Yanzu misali matashi wanda bai da mata, in ya je wajen budurwa zai zance da ita yana son ta, baya ma son tafiya. Ko latti yayi wajen zuwa irin alkawarin ƙarfe 4 nan misali. So in dai ƙarfe 4 ta yi ya kai da rabi bai zo ba, to in ya zo sai ya bata haƙuri. Allah ki haƙuri saboda wani abu ya tsare ni. Kaga tsoron saba mata yake ko? Saboda yana son ta ne ai. Haka ita ma tana son sa, da za ta saba wannan wa'adin za ta ba da haƙuri. To me yasa idan kana son Allah aka samu ka saba masa sai a ce baka son sa? Saboda duk mai son Allah ba zai saba ma Allah din da gangan ba, dan ƙaunar da yake ma Allah. Kuma lokacin da kake bautata ma Allah zaka ji baka son rabuwa da ibadar saboda ƙaunar Allah da kake. Wannan ya faru lokacin kisar Annabi Musa alaihi salam. Ya shiga wannan kwari da Allah ya kiraye shi ya ce masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka nan ya Musa? Yace hiya asaya, sanda ta ce. Sanda? Ai ya ba da amsa ko? Tunda cewa aka me a hannunka ya ce sanda ta ce, ya ba da amsa. Amma saboda san zance da Allah da yake da ƙaunar Ubangiji da yake, sai ta jan magana. Atawakka'u alaiha, ina dogara da ita. Wa hushu biha ala ganami, ina kaɗo ganyen itace da ita. Wa ya sa shi wannan bayanin? Soyayya da yake ma Allah. Waliya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatu ma na daban a cikin ta. Duk Allah ya tambaye shi wannan. Amma baya son rabuwa da Allah ne saboda jin daɗin zance da Allah. So shi yasa idan kana son Allah in ka shigo sallah, shi yasa manzo Allah ya ce in na shiga sallah hutu nake samu. In ma damuwa ta ishe ni gaggawa nake in yi sallah. In wani abu ya taso gaggawa yake ji Allah, saboda me? Saboda yana son gamuwa da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal inabatu ilayhi, da komawa zuwa ga Allah. Ibn al-Qayyim ya ce a nan rayuwa mai daɗi take. Ka san Allah, ka yi imani da Allah, kana son Allah, ka koma zuwa ga Allah. Wat tawakkulu alai, da kuma dogaro ga Allah. Wannan abun ya samu ko bai samu ba, Allah ne. Wannan abun ya yi ko bai yi ba, Allah ne. Wannan abun ya kauce maka, Allah ne. Tawakkul ala Allah, ka dogara da Allah. Sai ya ce fa innahu la hayata atyabu min hayati sahibiha. Babu wata rayuwa mai daɗi a duniya kamar wadda yake da irin waɗannan halayya a cikin rayuwarsa. Ya huta, domin duniya in ta samu ta samu, in ba ta samu ba ba damuwarsa ba ne, ya san Allah ke da komai. Da yawa wasu rashin samun wannan ya sa sai ka ga mutum yana da wadatar da zai rayu cikin jin daɗi, amma ya kasa sama ma kansa jin daɗi. Wani kuɗi ne suke sabbaba masa hawan jini. Wani wadda kake ganin mulkin nan shi yake sama masa rashin lafiya.
Shi yasa nace muku yana da alaka da rigimar da take faruwa din a Kano. Yanzu da tsohon sarkin da sabon sarkin da gwamnan duk ba wanda yake cikin jin daɗin sa. Kowa yanzu damuwa ta ishe. Haka ne? Ya za a yi a wuce wannan babin yanzu? To muna taya ku da addu'a. Allah ya sa a wuce lafiya. Wala na'ima fawqa na'imihi, babu wata ni'ima wadda ta wuce irin wannan ni'ima illa na'imul janna. In ba ni'imar aljanna ka samu ba to babu abin da yafi waɗannan abubuwan da muka ƙirga. In ka haɗa waɗancan abubuwa kamar guda biyar ko shida a zuciyarka, kana rayuwa ne cikin sauƙi. Babu wata ni'ima da tafi wannan sai dai in ka shige aljanna. Intaha kalamu, maganganun Ibn al-Qayyim sun ƙare. Wani malamin cewa ke la yu'rafu mafqud, ba a iya sanin rasasshen abu. Abu ne babu shi, ya za a yi ka san shi? Ai ba za ka san shi ba ko? Abin da aka rasa shi ba a sanin sa. Yace tawata annasu alal bahsi anhu, amma mutane sun fita suna ta binciken sa. Abu ne ba a san shi ba. Kaga ai ba za ka san shi ba. Amma kuma ya ce mutane sun fita suna ta takawa a duniya, kowa yana neman wannan abu, kowa da ka sani yana neman sa. Kuma mutane bincike suke kowa ya zai samu. Yanzu in an ce a ina ne jin daɗin rayuwa take, kamar abu ne wanda ba a san shi ba, amma kuma ana son sa. Kowa kuma yana tafiya yana binciken sa. Kowa yanzu yana son ya samu rayuwa ta kwanciyar hankali, ta jin daɗi. Shi yasa ai kake ta fafutuka. Wani layin da ya bi yake neman ya samu rayuwa mai daɗi. Layin da yake bi, wani yana bi ne ta hanyar zai yi karatu ya sama ma kansa rayuwa mai daɗi. Haka ne ko? Amma ya sani wannan karatun shi zai ba shi rayuwa mai daɗi. Kaga abu ne wanda yake yana bincikensa amma bai san inda zai samo shi ba. Wani kuma siyasa zai zo ya kafa, sai ya fito ya tsaya ɗan takara. Ya buga posta ya yi komai, yana neman jin daɗin rayuwa ne, ko? A nan yake tsammani, amma mai hakikanin zai samu jin daɗin rayuwa a wannan gurin? Ba tabbas. Wani aikin gwamnati yake nema, a tsammanin sa nan yake binciken zai samu rayuwa ta jin daɗi. Wani ɗan kasuwa ne, kasuwa zai tafi, yana ganin a nan zai samu rayuwa mai daɗi. Wani kwaɗan kwangila ne, a nan yake ganin zai samu rayuwa mai daɗi. Wani manomi ne, kowa akwai inda yake binciken yake ganin zai samu rayuwa mai daɗi. So la yu'rafu al-mafqud, abin da aka rasa shi nan ba wanda ya san inda zai samo shi. Lakin nan nas tawata'u an bahsi, amma mutane kowa ya fita kuma yana neman sa. To yanzu wannan kamar misalin assignment ne yanzu, ai kowa duk abin da na faɗa ɗin nan zai iya yiwa kowane ɗayan mu yana ɗaya daga ciki. Ko yana karatu dan zai yi aiki ya samu rayuwa ta jin daɗi, ko yana aikin gwamnati dan yana tsammanin zai samu rayuwa ta jin daɗi, ko kuma yana noma dan yana tsammanin zai samu rayuwa ta jin daɗi, ko yana siyasa dan yana tsammanin a nan zai samu rayuwa mai daɗi, amma dai ba shi da haƙiƙa. Sai ya zillu nasu yabhas. Malai ce mutane ba za su gushe ba suna bincike akan yadda za a yi su samu rayuwa mai daɗi, matuƙar ɗan adam yana rayuwa a bayan wannan ƙasa. Fa kullun yabhasu anha, kowa da ka gani yana bincikawa ne don ya same ta. Amma ina zai same ta? A ina ake samun ta? Shi yasa Malai ya ce annal abda bi ghairi imanin wa huwa makhluqun da'if. Shi mumini ko shi mutum ko shi bawa ba tare da yayi imani da Allah ba, wata halitta ce kawai mai rauni. Duk bawa, duk mutum da ka sani a duniya, in dai ba shi da imani da Allah, to wata halitta ce mai rauni. To mai imani da Allah shi ke da ƙarfi, saboda ya haɗa kansa da Ubangiji, kuma Ubangiji shi ke samar da rayuwa mai daɗi. Ka neme ta kawai a gurin Allah. Za ta samu ne cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ɗan adam a yadda yake da rauninsa, in asabahu sharrun jaza'a wa in asabahu khairun mana'a.
Haka rayuwar take. Daga sharri ya same ka kuka za ka fara. Daga kuma alheri ya same ka rowa za ka fara. Ko ba haka ba ne? Daga ka rasa in kun gaisa da mutum za ka ce jiya ma ba a girki. Saboda sharri ne za mai yanzu ka kasa. Ko? Idan ku Allah ya buɗo ƙofofin akawun ɗinka totse yake da kuɗi, to in an tambaya kuma za ka hana. Haka Allah ya ɗan adam cikin halayya guda biyu. Ubangiji ya faɗi yadda ɗan adam yake, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, illa almusallin. Wannan shine maganar imani kenan. Ubangiji ya faɗi yadda ɗan adam yake. Yanzu da za a samu mutum ya shekara 10, a cikin shekara 10 bai taɓa sauke tukunyar girki ba a gidansa. Duk kullum sai Allah ya bashi abinci yana ci. Shekara 10 wata nawa take ɗauka? Za a samu wata sun kai 100 fa. 120. To a cikin wata 120 sai aka samu wata ɗaya tal. Wata 119 duk mun baka arziki da safe da rana da daddare. Amma cikin wata 120 mun ɗauki wata ɗaya tal muka hana ka girki na tsawon kwana 30 ko 20. Za ka yi magana? To don me za ka yi magana? Ina wata 120 da aka baka? Mutum ya zo ya ce bai girki ba a kan me? Bayan an baka wata 120 a 119. Kuma ka taɓa zama ko kai wata nafila ko kai wata sujjada a wata 119 nan kawai ka yi sujjada ka ce, oh Allah na gode wata 119 kullum sai an ban abinci sau uku. Baka taɓa yi ba. Dan wannan godiyar. Mun san kana yin sallah, kana yin wasu abubuwa, amma dai dan wannan ni'imar baka taɓa zama ka yi godiyar ba. To yanzu mai ya kai ka ga yin kuka akan wata ɗaya kuma? In dai tsakani da Allah ne. Kana jin in ɗan adam ne yake wannan ka je ka masa ba da bulala za ku rabu ba? Zai ce wata 119 ina baka yanzu ka zo ka ce ma wata ɗaya ban baka ba shikenan za ka zo ka tambaye ni. Zai ce baka ma gode mu. Ka zama butulu zai ce baka da godiya. To a wajen Allah kana da godiya? In wajen ɗan adam baka gode ba. So ai kaga kenan ɗan adam haka halayyarsa take. Idan zazzaɓi ya same ka in an zo gaishe ka sai ka ce amma addu'a. Sai ne da addu'a Allah Ubangiji ya bani sauƙi. Shikenan ana samun sauƙi daga ka fito ka shiga duniya to a'rada wa na'abi janibi. Kawai sai ka bijire sai ka koma kuma abin da ka saba yi. Allah yana haƙuri da mutane. To ita rayuwa ta rayuwa mai daɗi ita ce lokacin da wani abu tsanani ya same ka sai ka tuna ni'imar da Ubangiji ya maka, hankalinka ba zai tashi ba. Ai an maka a baya. Wata 110 duk ana baka, wata ɗaya kai ya kamata ka yi sujudu shukuri. Saboda me ma? Saboda yanzu wannan rashin ma da aka yi maka shi Allah ya maka ne dan ka ƙara komawa gurinsa. Ba so yake ka rabu da shi ba. Shi yasa da aka zo aka samu manzo Allah, Allah ya ce masa kana son dutsen Uhud nan ya zama zinariya kuma mu rinka ciyar da kai kullum, kana ƙoshi kullum. Sai ya ce ma Allah a'a baya so. To me kake so? Ya ce ina son wata rana ka sa mun ƙoshi in ƙoshi, wata rana kuma ka bar ni da yunwa ka hana ni. Ya ce duk lokacin da ka hana ni na ɗanɗana, to in an bani godiya ta za ta ƙaru fiye da da. Haka abin yake. Ya ce kuma duk lokacin da ka ƙosar da ni zan gode saboda tuna gaba za ta zo. Jama'a idan kullum ne zan iya shagaltuwa. To haka ɗan adam ya kamata ya zama. To a cikin nan ake samun rayuwa mai daɗi. Inna fuqdana sa'ada fi qalbil abd ko min qalbil abd. A ce an rasa arzikin gode ma Allah a cikin zuciyar ɗan adam. To wannan mutumin da aka rasa godiyar Allah ba zai iya tuna baya ba, ba zai iya tuna abin da aka yi masa ba.
In zazzaɓi ne ya same shi ba zai iya tuna ya samu wata guda yana da lafiya. To ba zai gode ma Allah ba. So rayuwar za ta zamanto cikin kunci. Shi yasa wani abu daga ya faru sai ga ɗan adam hankalinsa ya tashi, shikenan wataƙila a nan ma sai ka samu jininsa ya hau, saboda ya kasa samun wannan. Wa yajtami'u alaihi al-hammu wal huzn, daga wannan lokacin sai baƙin ciki da damuwa sai su tattaru masa. Wal araq was sahar, al araq shine ɗan adam ya zama zuciyar ta sare, ya fara ɗebe ƙauna daga wajen Ubangiji saboda takaici ya same shi na rashi da baƙin ciki, sannan kuma zuciya ta tsinke. Wasahar, to sai ka same shi zai kwana ba zai iya bacci ba. Ka samu mutum cikin mayafi amma in ka kira sunansa amsa zai, saboda damuwa. So daga nan jini zai hau. Me naka a ciki? Dama ba ƙarfinka ba ne. Mu fa ba biyan mu kai muka halicce ka ba, ba biyan mu kai ba. Ko akwai wanda ya magana da Allah sannan ya halitta shi? To kuma duk abun ni'imar duniya ɗin nan da kake kallon sa, akwai wadda cikin halittun Allah ya roƙi Allah ya masa kaza. Yanzu muna cin 'ya'yan itace, wasu halittun da ransu da jini a jikinsu da ɓargo da ruwa a jikinsu muke danne su da ƙarfin tsiya kuma mu yanka su, kuma azaba suke ji. Kuma lokacin da suke shure-shuren za su mutu mun yanka, jininsu yana zuba, mu a lokacin wai murna muke za mu ji daɗi. Ka kasa gode ma Allah? Yanzu kai in kama ka za a yi, wani zai yi miya da kai ya za a yi? Tsakani da Allah ba. Ai ka san rigimar tana da ashe kenan wannan ni'imar bai kamata ba wata rana dan ka rasa ta ka zo ka tada hankali, ko ma baya ka ce na ai Allah ya maka irin ta a baya, sai ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Rayuwa mai daɗi ita ce ciwon ka ajiye komai ka miƙa ma Allah. Da kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-masjida, manzo Allah ya shiga masallacinsa na Madina. Zata yawmin, wata rana, fa'iza huwa bi Abi Umama radiyallahu anhu. Sai ya samu Abu Umama a cikin masallaci ya yi tagumi, ya zauna ya haka. Ya yi tagumi. Yana zaune damuwa ta ishe shi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ya Aba Umama, mali araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti salah. Yace me yasa na same ka a masallaci kana zaune kuma kayi tagumi ko ba lokacin sallah ba? Ka san akwai waɗanda da Allah ya ce Allahu ya busutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Yana shimfida arziki ga wanda yake so ya ga dama, yana kuma kuntata arziki ga wanda ya ga dama. A cikin wannan malamai suka ce akwai maslaha. Wani idan aka bashi arziki to sabon Allah zai tai. Saboda haka sai a haɗa ka da talauci idan Allah yana son ka da rahama ya ta gwangwaza ka wannan. Talauci ya rinka ƙera ka. Duk inda kai motsi ya buga maka mari wallahi ba yadda za a yi. Ka ɗanɗani musifar talauci. So a nan ne kullum za ka zo masallaci a yi sallah da kai. So alheri ne a wajenka. Saboda ga an baka kuɗi ka fara ƙirgawa, ka ga akawun ɗinka kaza ka fara, sai ka fara neman su ‘yar gagara. Haka ne, wani daga ya samu kuɗi neman mata zai tafi. Daga nan zai shiga ayyukan sabo. To sai in muna son ka da rahama janna sai mu ƙwace arzikin, sai haɗa ka da talauci. Kullum sai a same ka a masallaci, hannunka haka kamar zai taɓa ƙoƙuwar masallaci dan dai tsabar abin nan. Wani ka gama in yana addu'ar haka yake, haka yake da hannu. Shi hannun me yake, me amfanin sa? Ya ta yin ai da zuciyarka ake kallo kawai. Tsabar ya matsu, ya matsu ya koma wajen Allah yana son sai an bashi. Saboda haka yayi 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 haka, yayi haka, yayi haka. Ka ga dai duk ya miƙa lokacinsa komai da komai. So wannan ya zo wajen Allah, damuwa ce ta iso da shi. To in ba hakan aka yi masa ba zai dawo ba. Shi yasa Allah yana son sa, shi yasa sai ya masa haka. Wani kuma in ba kuɗi to ba ibada. Wani in ya samu kuɗi ya ji su cancas masallaci, kullum yana nan a masallaci yana gode ma Allah. To shi ma wannan sai a bashi. To yanzu ga Aba Umama an same shi a masallaci kuma ba lokacin sallah ba yana zaune, me ya kawo shi? Manzo Allah ya ce mali araka jalisan, me yasa na ganka a zaune fil masjid a masallaci fi gairi waqti sala, ba lokacin sallah ba. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, lazimatni Duyunun arhaqatni. Yace wallahi ba su suka ne suka kewaye, kuma na rasa yadda za a yi biya su. Abin da ya lizance ni bashi ko bashi ko ina, ba ni da komai da zan iya biyan su. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa, afala uallimuka kalaman idza qultahu azhaba Allahu hammaka wa qada anka daynak. Yace in gaya maka wasu kalmomi wannan, wanda idan na gaya maka waɗannan kalmomin in ka faɗe su, baƙin cikinka Allah zai tafiyar da shi, bashinka kuma Allah zai biya ma. In gaya maka su? Ai a guje ma, a guje ma ya Rasulullah, a gaya mu man. Qala bala ya Rasulullah, ya ce na'am ya manzo Allah, ka gaya mu. Qala, sai annabi ya ce qul, ka ce, sai ka riƙe yanzu. In ana bin ka bashi, in wata damuwa ta ishe ka, in man menene damuwa baka jin daɗin rayuwa, ga abin da ya kamata ka faɗa daga bakin annabi, ba wai daga bakina ba, daga bakin manzo Allah. Yace qul, ka ce, idza asbahata wa idza amsaita. Idan gari ya waye bayan sallar asuba ka faɗi wannan kalmomi. Idan yamma ta yi bayan sallar la'asar ka faɗi waɗannan kalmomi. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Abinda annabi ya ce faɗa kenan. In ka waye gari ka ce ya Allah ina neman tsari daga wajenka daga baƙin ciki da takaici da damuwa. Ina neman tsari daga wajenka ya Allah daga kasawa da gajiyawa da kasa yin komai da kasa yin katabus. Ina neman tsari daga wajenka ya Allah daga kasala. Ga abin da zan yi amfani ne amma kasala ta hana ni. Ina neman tsari daga wajenka ya Allah daga rowa da ƙyashi. Ina neman ka ya Allah ka tsare ni daga rinjayar bashi. Zai ba da bashi ya katutu akan mutum da kuma rinjayar mazaji. Yace ina neman tsari. Qala Abu Umama, Abu Umama sai ya ce fa fa'altu zalik, sai na aikata haka. Fa azhaba Allahu hammi wa qada anni dayni. Duk bakin ciki na Allah sai ya tafiyar da su kuma ya biya mun bashi. To wataƙila inda gizon yake sa ƙarshe ne, ga dai addu'ar an faɗe ta. Zai iya yiwa kuma ka faɗa, ka kuma yi da safen, ka kuma yi da yamma, amma wataƙila kuma baka ga amsa ba. To yanzu za ka zarga ni da na faɗa? Ko kuma dai tunda baka samu biyan buƙata ba. Ai ya ce mana in an yi za a tafi, gashi mun yi kuma ba a yi ba. Wa za ka zarga yanzu? To har yanzu waccan zuciyar da muke magana ita za ka zarga. Wannan zuciyar taka, saboda ta yi addu'ar ba ta da yaƙini. Kuma dama abin da annabi ya ce nake jiya muku tsoro shine da'aful yaqin, raunin yaƙini ya same ku a rayuwa. Idan raunin yaƙini ya same ku a rayuwa to shine ba za ku iya abin nan ba. Kuma ka kwatanta ko a rayuwa wannan ba wai ma irin wannan ta imani da waye waye ba. In za ku yi faɗa da wani misali amma kana da shakku zai ci nasara a kanka, ba ka da yaƙinin za ka iya gwabje shi, zai buge ka kawai. Wallahi ko a rayuwar duniya, saboda shakku yana lalata mutum ne. Shakku yana sa abin da bai kai ya baka tsoro ba sai ya baka tsoro. In ba haka ba me yasa kadangare zai kore ka a ɗaki? Ka fito kana cewa wallahi kadangare ne, to me ya ci? Ko wataƙila ma baka taɓa ganin wanda kadangare ya ce ba. Ko tsaka wannan, yanzu nan sai ka ga ɗan ƙwaro ƙanƙani ya tashe ka ya ka fita da kuma ƙarfinka, da inda za ka taka shi ba ka tsaya ba abin da zai. In ka tsaya kan sama mutuwa bai, amma saboda shakku da kake da shi, yanzu ƙwaro ne ya kore ka. So shi yasa ko abin duniya za ka fita nema, ka fita da yaƙinin za ka samu. Ana inda zanni abdi. Allah ya ce ina nan cikin hadisul qudsi, ya ce ina nan a inda bawa na yake tsammani. Yanzu idan ka fita nan kana tsammanin za ka samu, za ka samu. Amma idan ka tashi fita kake cewa to bari dai mu fita, amma dai mun san ba samu za mu yi ba, ka san yanayin yadda yake. To shikenan kawai ka kashe kanka wallahi.
Ba za ka samu ba, za ka gama yawon kawai ka dawo. Saboda ba'aful yaqin, kana da raunin yaqini, amma ka fita da confidence kawai za ka samu. Shikenan sai ga ka samu. Saboda Allah ya ce inda kake tsammani na a nan nake. Mutuwa wani ya zo zai yi, idanunsa duk sun fito, harshensa ya fara karyewa, baya iya magana. Dukkan alamun mutuwa sun bayyana masa. Annabi yana tsaye kansa. Yace kai me kake tsammani a gurin Allah in ka mutu? Yace rahama. Annabi ya ce kana ciki. Wannan zaton kawai ya isa, yaqinin da kake da shi kawai Allah ya baka rahamar ka je. Shikenan kuma ya tafi cikin rahamar. To amma me kake tsammanin da ya ce fa to wallahi cuku da kaza da kaza da ciwa ciwa da yake da ita, me kake tsammanin zai faru? Yana da shakku akan rahamar Allah. Kuma shi Allah cewa wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmata ta yalwaci komai, dan haka neme ta a gona kawai. Zan baka. So ka zamanto mai yaƙini, ba lafazin addu'ar kawai zaka kalla ba, banda lafazin to yaƙini. Yaƙini. Wani bawan Allah a cikin littafin nan da ake kira Al-Faraj, yana cikin daji ne sai ga wani zaki ya yiwo kansa. An ce zakin ya samu rashin abinci, don haka zai iya cin ɗan adam. Ya tabbata ba zai tsira ma zakin ba, kawai sai ya tsaya. Ya ce Allah, ka tura annabin ka ce duk wanda ya nemi taimakon ka za ka taimake shi. Allah, ina tawassuli da yaƙini da imani da gaskatawa ka cece ni akan wannan abu. Kawai yana faɗan haka sai zakin ya juya ya shiga daji. Kaga ai ba wata addu'a ce ba, yaƙini. So yaƙini muke ake da buƙata, ka zamanto mai yaƙini akan Allah shi ke da komai. Da tawakkuli. Yanzu ban san ka ba ko kuma kawai dai na ganka cikin wata damuwa sai na zaro kuɗi kawai ina kirgawa irin zan baka nan. Ashe wani ya san ka sai ya zo ya ce baka san shi ba ne? Ya ban san shi. Ai kaza da kaza da kawai sai na mai da kuɗin aljihu. Yanzu wai waye hana ka kuɗin nan? Allah kowa. Kai magana ta gaskiya. Saboda kaga kenan yanzu yaƙinan Allah ne ya hana kuɗin. Amma sabab mutumin ne. To haka ake so. Dan haka shi yasa ka bi sabab a cikin rayuwa. Malamai duk sun yarda da akwai sabab. Idan wani abu zaka sayar ka kasa. Amma in ka rufe shi a gidanka to baka bi sabab ba. Akwai arziki a gidanka amma ka rufe shi. Sai ka fito waje ka kasa. Saboda haka babu wani tawakkuli da kawai zaka zo ka zauna akan benci kana Allahumma rzuqni, ba zai yi ba. Fita kawai. Wallahi ka nema. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ana neman yaqini. Fasa'adatul haqiqa ya ra'akumullah. Allah ya kiyaye ku haƙiƙa cin nasara a cikin rayuwa da samun rayuwa mai daɗi laysat wafratul mal, bata zama kawai dan ka samu kuɗi zaka ji daɗin rayuwa ba. Wala satwatul jah, kuma ba ta iya samuwa da jin daɗi dan ka hau wani muƙami mai tsawon gaske. Baya iya samar da jin daɗin rayuwa. Hasali ma su muƙaman fitina suke dawowa. Haka ne ko? Wala kasratul aulad, kuma yawan ƴaƴa baya sa ka ji daɗin rayuwa. As-sa'adatu la tatamassalu fi bina'i ad-duwar wa tashwid al-qusur. Rayuwa mai daɗi har yanzu ba ta iya fassaruwa, ba ta iya misaltuwa da gidan sama, da ƙaton gida. Duk waɗannan ba sa cikin abin da ake cewa rayuwa ce mai daɗi. Wamtilakil mazari'i wal basatin, a ce kana da gonakai, kana da wasu abubuwa, duk ba a nan suke ba. As-sa'adatu amrun la yuqasu balukum wa la yushtara bid dananir. Rayuwa mai daɗi ba a iya kiyasta ta da hankulan mutane, kawai abin da ka sawwara shine zai maka daɗi. Ka nemi muƙami dan wai kana tsammanin za ka ji daɗi, wannan hankalinka ne yake gaya maka, wataƙila zai sa a ɗaure ka wannan muƙami. Haka ne? Wala yushtara bi dananir, kuma ba a sayanta da naira ko da dala ko da kuɗi. La yamliku basharun an yu'tiha, mutum wani bai isa ya mallake ta ba balle ya baka ita. Rayuwa mai daɗi ba wani wanda zai iya mallakan ta ya baka ita. Kama annahu la yamliku ahadun an yantazi'aha mimman utiha. Kamar yadda kuma babu wani mutum da ya isa in Allah ya baka rayuwa mai daɗi ya iya fisge ta ya saka ka cikin wahala, babu shi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Kawai Ubangiji ya taƙaita maganar a wannan gurin, ya ce waɗanda suka yi imani da ambatan Allah kaɗai zuciyarsu take nutsuwa. Ka yadda da Allah, ka bi Allah, ka saurari Ubangiji, ka yi abin da Allah yake so, kana ambatonsa. Ubangiji ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da zukata suna nutsuwa ne da ambaton Allah. Yace allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, madalla da su inji Allah, suna da husnu ma'ab, kyakkyawar makoma. Lokaci yana kamar kiran sallah ko? To. As-sa'adatu dinun yattabi'uhu al-amal, ko kace dainun, wato ma'anar rayuwa mai daɗi riƙo da addini, sannan abin da yake biyowa da wannan aiki. Bayan ka yi tamassuki da addini, to sai ka yi kuma aikin na addini. As-sa'adatu hiya rida billah. Arzikin rayuwa mai daɗi shine ka yarda da Allah. Duk abin da Allah ya raba ya baka, ka yarda da shi. Wal qana'atu bima qasama, ka gamsu da abin da Allah ya raba ya baka a irin matsayinka. In talauci, in wadata, in lafiya, in rashin lafiya, in samu, in rashi, duka dai ka san daga Allah ne, kuma baka tada hankalinka akan komai. Duk abin da yake damun mu shine kowa yana son ya samu kuɗi. Sabab aka ce ka bi, amma ita rayuwa a gun Allah ya riga ya raba komai, sabab ɗin kawai ake so. Na san kun sha jin kissar Sayyidina Ali da wani yaro. Sayyidina Ali ya zo bakin masallaci, ko yara irin masu riƙe takalman mutane haka a bakin masallaci. Ya zo da alfadarin shi da ɗan abun nan ɗin shi, sai ya ba mu yaron ajiya. Ya ce ga wannan abun nan ɗina, ga ɗan kayana, ka kula mun da shi, zan yi sallah. Ya shiga masallaci ta da sallah. Yana gama sallah ya azkar ya gama komai, sai ya buɗe jakarsa, sai ya ɗauki dirhami guda biyu. Idan ya fito zai ba mu yaron nan kyauta. Dirhami biyu. Ko da ya fito sai ga alfadarin shi ba kayan, kuma ba yaron. Yana tsaye yana jimamin ya za a yi, ina zai samu yaron. Bai ga dai kayan ba, amma ga dai alfadarin yanzu. Sai kuma ga wani mutum ya zo zai wuce, sai ga kayan sannan hakikatan shine a hannun wannan mutumin wanda ya ba mu yaron ajiya. Sai ce, malam ina ka samu wannan? Sai ce kaga wani yaro ne ga can yanzu ya sha kwana, shi ya sayar mun da shi dirhami biyu. Ko kun fahimta, dirhami biyu ya sayar masa. Nan kuma dirhami biyu na halal suna jiran, kuma duk a lokaci guda. So shi yasa annabi ya ce ko kai haƙuri halal ya zo, ko kuma kai gaggawa ka nemi haram, amma dai mun rubuta wannan arzikin sai ka same shi. Saboda haka annabi ya ce fa'ajmilu talaba, ku kyautata neman kawai, ka bi sabab ta hanyar da ta dace. Wastimdadil auni min Allah wahda, ka tsananta neman taimako a gurin Allah shi kadai bayan kayi waɗancan abubuwa. Man zaqa ta'amal iman zaqa ta'amas sa'ada, wanda ya ɗanɗani zaƙin imani wannan shi ya mori rayuwa mai daɗi. Idan kai imani to ka san cewa Allah ke badawa, Allah ke hanawa. Shi yasa zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasula. Wanda ya ɗanɗana wannan ya yadda da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijinsa, musuluncin nan shine addininsa, Muhammad Rasulullah shine manzansa, wannan ya gama komai. Ƙarƙashin waɗannan akwai maganganu da yawa na cewa yadda da Allah shine Ubangiji, yadda da musulunci shine addini, yadda da Muhammad shine manzanka. Saboda Allah yana zuwa da wasu abubuwan da ba za su maka daɗi a rai ba, amma sai ka yarda shine Allah. Musuluncin yana zuwa da wasu abubuwa da suka saba ma son zuciyarka, sai ka yarda shi ɗin zaka bi.
Manzon Allah yana iya zuwa da wasu abubuwa da suka saba masa zuciyarka sai ka yarda shi zaka yi. A siyasarka, a kasuwancinka, a aurenka, a duk abin da zaka yi. Sai ka yarda da wannan. Kamar ya kamata mu ajiye ne ko? Saboda kada na? Ai ba sai mun cinye lokaci ba. Tunda dai mutane ai sun fahimci inda muka sa gaba. Kuma kowa ya san inda muka dosa. Babbar maganar shine kawai ka riƙe Allah shi kaɗai, ka nemi taimakonsa, ka nemi dacewarsa da yardarsa. A wannan gurin ne rayuwa mai daɗi take, ba ta a tarin dukiya, ba ta kuma a tarin matsayi, ba ta a duk wani abu da ka sani. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'ati. Ba za ka samu abin da ke wajen Allah ba sai ka masa da'a. Saboda haka mutane su koma wajen Allah. Mun da yasa muka kawo wannan saboda yanzu rayuwar da ake ciki rayuwa ce wadda kowa yana ji a jikinsa. Babu abin da ya kamata ka dasa ma ranka waɗannan abubuwa ka samu sauƙi. Ka zauna a can ka yi zagi, ka zauna a can ka yi zagi, duk ba zai kai ba. Mutane idan suka koma ma Allah, to sai Allah ya sauƙaƙa maka al'amura. In Allah ya sauƙaƙa maka al'amura shikenan. Kamar yadda Adhama aka zo aka ce masa kaya ya yi tsada a kasuwa. Kaya ya yi tsada, baya sayuwa saboda tsada. Sai ce ba abin da ya damu. Mutane suka yi ta mamakin sa, ya duk kowa yana kuka da tsada, kai ka ce ba abin da ya dame. To me zai dame? Lokacin arhar ya ce wa ya ban kuɗin. Ya ce lokacin tsadar fa shi ne zai ban kuɗin. Saboda haka ni ba abin da ya dame wallahi, su je su yi ta tsadar su. Da tsadar Allah zai ban abin da zan saya. Da arhar ma ba ni da ƙarfin da na samo ma kaina sai da Allah ya kawo. Shi kuma Sayyidina Umar mahauta ne, nama yayi tsada. Kowa ya zo ba zai iya sayan nama ba, sai mutane suka yi group suka je suka same shi yana shugaban ƙasa, suka ce ya Umar nama yayi tsada. Sai ya ce ku sa naman yayi arha. Suka ce ta ya za a yi mu saka nama mai arha, mu ba ma sai da nama kuma ba mu ne da shi ba. Ya ce kar ku saya, ba sai mu ga tsadar mai tsada ba. Kar kowa ya sai nama, ku basu da shi. Yawa ya ce dole zai arha. Ya ce kar kowa ya saya, ku ƙyale musu kayan su. Wa ya ce dole sai ka ci nama? Da za ka zo kana kukan tsadar nama. Maye ne kai? Saboda haka ka bar su da kayan su. Aka bar su da naman su kawai sai gashi sun sassauto suna sayarwa. Ya ce na gaya muku ai. To haka lamarin yake. Yawa sai annabi mai saya. To Allah kai mana muwafaqa. Allah ka sa mu dace. Allah ka sauƙaƙa mana al'amura. Ubangiji ya muku albarka, ya mana albarka, ya sa mu gama lafiya. Matasanmu muna roƙon Allah ya riƙo da hannayensu zuwa ga abin da zai musu daidai a rayuwa da abin da shi Allah yake so. Iyaye da suka tsaya wajen tarbiyya, Allah Ubangiji ka ba su lada. Allah kai mana albarka cikin rayuwarmu, kai mana albarka cikin dukiyoyinmu, kai magana cikin ka ba mu albarka cikin iliminmu ya Allah. Ubangiji ƙasar mu kai mata albarka, ya Allah ka tsare ta daga dukkan waɗannan fitintunu da suke faruwa. Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan al'amari ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.